Cikin shirin namu na yau, shugaba Obama ya ziyarci wani masallaci a nan cikin Amurka a karon farko tun hawansa kan mulki.
Sannan za ku ji cewa masana'antun fatu a ƙasar Habasha sun kusan zama cibiyoyin hada-hadar samar da fatu a ƙasashen duniya.
Matsalar wutar lantarki a nahiyar Afirka ita ce ta sha kan wani taro da aka yi na masu zuba jari a nan birnin Washington.
Kamar kowane mako, yau ma za mu kawo muku wata waƙa mai daɗi bayan mun karanto muku ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar Facebook. Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan shirin na Taskar VOA. Sunana Maryam Dauda, yau ma ina tare da
Ibrahim Alfa Ahmed a nan birnin Washington DC. Shirinmu na yau a cike yake da shirye-shirye masu ƙayatarwa, don haka sai a gyara zama.
Shirin Taskar VOA yana zuwa muku mako-mako a kan wannan tashar, inda muke kawo muku rahotanni masu daɗi, masu ilmantarwa kuma.
Haka kuma masu ƙayatarwa da faɗakarwa. Za mu faro yau da wani labari daga nan Amurka, inda shugaba Barack Obama ya ziyarci wani masallaci a birnin Baltimore a karan farko tun hawansa kan mulki. Chris Sinkins shi ya aiko mana da wannan rahoto.
Ziyarar da shugaba Barack Obama ya kai a wani masallaci a nan Amurka.
Dukanmu Amurkawa iyalai guda ne, kuma a duk lokacin da wani ɓangare na iyali ya fara jin an mayar da shi saniyar ware, hakan zai iya sakankanta haɗin kan al'umma.
Shugaba Obama ya yi wa jama'ar da suka taru a babban masallacin Baltimore jawabi akan irin zafafan kalamai da kuma kallon da jama'a ke yi wa Amurkawa musulmai da danganta su da hare-haren ta'addanci da aka kai a birnin Paris da na San Bernardino a nan Amurka.
Muna jin yadda jama'a ke ma addini mummunar fahimta ta wajen danganta shi da ayyukan ta'addanci. Kwana-kwanan nan mun ji irin munanan kalaman da wasu 'yan siyasa suka yi game da Amurkawa musulmi.
Ɗan takarar shugabancin Amurka a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat Donald Trump ya yi magana akan hana musulmi baƙi shigowa ƙasar Amurka da kuma tantance bayanan tushen dukkan musulmi da ke ƙasar. Ko da shike sauran 'yan takara ƙarƙashin jam'iyya mai adawa ta Republican sun yi Allah wadai da kalaman. Ahmed Rana tare da uwar gidansa ɗan asalin Pakistan ne mazaunin Amurka ya ce yana matuƙar farin ciki akan yadda shugaba Obama da ya takarar shugabancin ƙasar Hillary Clinton ke jawabi akan yadda ake nunawa musulmai bambanci.
Sau biyu yana tsayawa takara kuma muka zaɓe shi, musamman kuma ita Hillary Clinton, irin goyon bayan da ta nuna wa musulmi, lallai ina sa ran yawancin musulmi za su mara mata baya.
Shugaba Obama ya yi magana akan ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na wajen haɗa hannu da shugabannin Amurkawa musulmi domin daƙile ƙoƙarin cusa tsatsauran ra'ayi daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda ga al'ummar Amurkawa musulmi.
Irin wannan cusa tsatsauran ra'ayi da aikata aika-aika da ke faruwa a faɗin duniya, kamar yadda muka gani a jihar Boston da Chattanooga da San Bernardino, da gaske hakan na faruwa. Don haka nauyi ya rataya a wuyanmu duk domin yin amfani da kyakkyawan ɗabi'u da addini ke koyawa domin gina gada da za ta haɗa kawunan a maimakon raba su.
Anwar Chaudhry tsohon soja ne kuma ya ce ya ji daɗin ziyarar da shugaban ya kai.
His comments, his speech was very, very encouraging.
Jawabinsa mai ƙarfafa gwiwa ne ƙwarai da gaske, kuma don haka ya zama wajibi mu taimaka ma juna.
Help us to have a strong fabric of this country.
Shugaba Obama ya yi kira ga jama'a da su ci gaba da kasancewa masu sadaukar da kai da kuma ƙaunar juna.
You fit in here.
Dukkanmu muna nan kuma Amurkawa ne.
You're part of America too.
To, wannan ziyara ce wadda ta nuna yadda Amurka take takalar muhimman batutuwa kamar sha'anin ta'addanci da kuma dangantaka tsakanin mabiya addinai daban-daban.
Tabbas, kuma kaga ya kamata a ce shugabanninmu na Afirka su yi koyi da shugaba Obama. Yanzu kuma bari mu koma ƙasar Habasha, inda masana'antun ƙirgi ko fatu ke ta ƙara ƙarfi kuma ƙasashen duniya na ƙara mai da hankalinsu akan wannan ƙasar. Ga wakiliyanmu Martha Van der Wolf da ƙarin bayani.
Ƙasar Habasha ko kuma Ethiopia ba yawan dabbobi kawai tafi sauran ƙasashen Afirka ba. Sukan sarrafa fatun dabbobi masu inganci, wanda hakan ke baiwa 'yan ƙasar burin zama masu samar da kayayyaki ga duniya.
There's still a big capacity because at the moment we are exporting 80-85% of our leather.
Ya zuwa yanzu mukan fitar da kashi 80 zuwa 85 na fatunmu.
Finished products. So there's a big capacity to increase.
Akwai damar da za mu samu da yawa idan muka sarrafa fatun zuwa takalma da jakuna.
Ƙananan ma'aikatu irin waɗannan sun ce ba su cika mai da hankalinsu kan ƙasashen waje ba, domin kasuwar cikin gida ma ta ishe su.
Muna fatan nan da shekaru 2 zuwa 3 kowa da kowa zai san mu a Afirka.
A hankali irin kayayyakin da ake a Ethiopia na ƙara karɓuwa a duniya. Wannan ƙaramin ma'aikatar haɗa jakankuna na sauya yadda mutane ke kallon ƙasar.
I think initially it was a foreign concept to kind of produce made in Ethiopia.
Da farko mun samo dabarar ce daga waje.
So, and then as far as for my brand,
Amma a hankali sai na ƙara tawa basirar.
Ethiopian touch with it, and so that kind of gave us a bit of attention.
Hakan ya sa kayanmu ya zama ingantacce ya kuma karɓu.
The mix of that, it's perceived positively so far.
Ko da yake kayayyakin da ake fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare sun ƙaru a shekarun baya, gwamnati na da burin a samu dala miliyan 500 ta hanyar fitar da fatu a nan gaba, inda ake shirin samar da ma'aikatan jimar fata domin a faɗaɗa harkar.
Lallai wannan abu ya burge matuƙa. Wato Maryam, yana da matuƙar muhimmanci ga masu zuba jari ko kuma al'umma su tallafa wa masana'antunmu na ƙasashen Afirka.
Kwarai da gaske, saboda akwai kayayyakin sarrafawa, amma kuma duk da haka ana buƙatar ƙarin masu zuba hannun jari. Masu kallon mu, kuna tare da Taskar VOA ne, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Yau da gobe, shirin matasa, ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe daga Muryar Amurka a Washington DC.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa, kuma mun ji daɗi da ci gaba da kasancewa tare da mu da kuke. Daga nan kuma yanzu ina muka dosa?
To, za mu je ga rahotonmu na ƙarshe, Maryam, wanda a nan Amurka, a nan birnin Washington DC aka yi shi, amma kuma labari ne wanda ya shafi batun samar da wutar lantarki ga ƙasashenmu na Afirka, inda masu zuba jari suka taru domin tattauna wannan batu. Maryam Diallo ta aiko mana da wannan rahoto.
Wannan na'urar samar da wutar lantarki da ake tsindima ta a cikin ruwa na daga cikin fasahohin da aka baje kolin su a taron. Wannan na'ura na amfani ne a cikin ruwan da ke tafiya domin samun wutar lantarki, in ji Ching Pong On.
Ba kamar sauran hanyoyin da ake samar da wuta ba da suke ɗaukar shekaru kafin su fara aiki, kamar makamashin ƙarfin iska da na rana da suke aiki idan yanayi ya ba da dama. Wannan na'urar tana ba da wuta a kowane lokaci idan har aka saka ta a cikin ruwa mai gudana.
Yanzu haka kamfaninsa ya saka hannu akan wani kwantiragin samar da wuta mai ƙarfin megawatt 100 da kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar Ghana, inda yake sa ran kammala aikin nan da tsakiyar lokacin bazara. Veronica Bolton Smith ma'aikaciyar kamfanin EnergyNet ce, su ne kuma suka shirya wannan taro. Ta kuma kwatanta wannan fasaha samar da wutar lantarki a matsayin wata babbar hanyar ci gaba.
Wannan fasaha tana iya samar da wutar lantarki daga cikin ruwa zuwa doron ƙasa, kuma har sun yi wani aiki ma a ƙasar Ghana.
Ta kuma ƙara jaddada cewa ƙananan fasahohi kamar wannan suna taka rawar gani.
Muna da fasahohi da kan yi dubi kan yanayin wutar lantarki. Wata 'yar ƙaramar na'ura ce wadda idan ka ɗan kaɗa ta sai ta samar da wuta. Wannan fasaha za ta fi dacewa da wanda zai zauna a wuri na ɗan wani lokaci ko yana so ya yi karatu.
A shekarar 2013 ne shugaba Barack Obama ya kaddamar da wannan shirin na samarwa nahiyar Afirka wadatacciyar wutar lantarki.
Za mu fara saka dala biliyan 7 wanda za su fito daga aljihun gwamnatin tarayyar Amurka.
Idan aka yi waiwaye zuwa wannan mako, za a ga cewa mai kula da shirin samar da wadatacciyar wutar lantarki a Afirka, Andrew Hutskawood, ya kirkiro da wata manhaja kyauta wadda take bibiyan ɗaruruwan ayyukan samar da wutar lantarki a nahiyar Afirka.
Abin da muke yi shine yadda za mu ƙara megawatt 30, sannan ta yaya za mu ƙara haɗa wutar lantarki miliyan 60.
Baba Kerzian shine jakadan Senegal a nan Amurka, ya kuma yaba da wannan shiri na shugaba Barack Obama. Senegal dai ta yi ƙoƙari wajen bunƙasa fannin wutar lantarkinta ta hanyar gayyato masu saka hannayen jari daga ƙasashen ƙetare.
An kashe euro miliyan 81 wanda hakan zai ba mu damar buɗe babban aikin samar da wutar lantarki nan da watan Mayun wannan shekara.
Gabino Nergomba shine shugaban kamfanin samar da na'urar makamashin rana ta sola, Ya ce ana buƙatar ƙarin haɗin kai wajen cimma wannan buri.
Wutar lantarkin da nahiyar Afirka ke buƙata ta kai megawatt miliyan 90, saboda haka ba aiki ne na kamfani ko gwamnati ɗaya ba.
An kammala wannan taro ne dai da wani zama inda masu ruwa da tsaki a wannan harka suka yi wata tattaunawa a cikin sirri.
Jama'a masu kallon mu, mun ji daɗi da kasancewa tare da mu da kuke yi. Yanzu kuma lokaci ne da za mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar Facebook.
Takardar mu ta farko a yau ta fito daga hannun Abubakar Mai Madara a Yola, wanda ya rubuto yana cewar a gaskiya muna jin daɗin wannan shirin sosai, Allah ya ƙara muku hikima da basira, amin.
Shi kuma Nuhu Husaini ya ce game da zaɓen Nijar, Allah ya sa a gama shi lafiya kuma Allah ya ba mai rabo sa'a.
Baban Vanessa Salisu Cikaji ya ce gaskiya aikin ku na kyau, kana ji har kana gani, Allah ya ƙara sani.
Daga ƙarshe Musa ɗan Barcelona ya ce wanga shiri yayi ba a cewa komai, sai dai in ce Allah ya taimaka.
To mun gode da irin wasiƙun da kuke aiko mana tare da fatan cewa za a ci gaba da aiko mana. Yanzu lokaci ne na taka rawa.
Tabbas, kuma mawaƙiyarmu ta yau sunanta Hamsu Garba daga jamhuriyar Nijar.
Sunan wannan waƙa tata Nijar ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, da fatan cewa da ji daɗin waƙar.
Tabbas wannan waƙa tana da ma'ana sosai, musamman ma yanzu da 'yan Nijar suke shirin zaɓe.
Kwarai da gaske kuwa, bayan haka kuma waƙar da daɗi kamar yadda na ga kin taka rawa sosai. Wannan waƙa dai ta haɗin kai ce ta zaman lafiya da kuma tabbatar da cewa an gudanar da wannan zaɓe ba tare da wani tashi hankali ba. Mun gode Hamsu Garba.
Jama'a masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan a yau, da fatan kun ji daɗin wannan shirin.
Kada a mance za a iya kallon wannan shiri namu na yau ko kuma waɗanda suka gabata a can baya a shafukanmu na intanet wato voahausa.com da kuma dandalin voa.com ko kuma shafinmu na Facebook.
A madadin duk waɗanda suka haɗa hannu aka haɗa wannan shirin da kuma ku masu kallon mu, muna cewa mun gode, don haka a ci gaba da kasancewa tare da mu a mako mai zuwa. Sunana Maryam Dauda.
Tare da ni Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC ke cewar a kasance da mu a mako mai zuwa.